Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Shin kin san amfanin da kanumfari ke yi a jikin mace? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda mata ke ajiye zuma a gida, haka yanzu mata ba sa rabuwa da kanumfari. Domin duk wani haɗin da ka sani na musamman ko haɗin ruwan jaraba ko wani tsumi, idan kuka bincika za ku ga akwai sa hannun kanumfari. Don haka ke ma ki ajiye shi don burge mijinki. Duk lokacin da za ki dafa shayi, kada ki manta da shi, domin idan ya haɗu da Lipton yana aiki a jikin mace wajen ƙarin ni'ima, kuma yana da kyau yajinki ya zama akwai kanumfari a ciki. Ana amfani da kanumfari wajen rage tumbi. Ki jiƙa shi a ruwa idan ya yini a jiƙe, sai ki shanye ruwan ki ƙara wani. Za ki ga cikinki ya saki, kin yi bayan gida, wannan shi ne alamar ya yi miki aiki. Ana amfani da kanumfari wajen maganin infection. Idan kika saka ruwa tafasasshe a kofi, sai ki zuba shi a ciki da ganyen magarya ki rufe, sai ya yi kamar sa'a ɗaya, wato tsawon awa guda kenan. Za ki yini kina yin tsarki da shi har zuwa dare. Za ki iya daka garin kanumfari ki haɗa shi da totuwar raken da kika sha ya bushe, sai ki sami farin muski. Ki cakuɗa shi sosai da garin da totuwar raken da kuma muskin. Idan ya bushe sai ki ringa turaren tsugunawa da shi. Wannan kada ki bar shi 'yar uwa. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi masu amfani, sai ku danna subscribing domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka sa. Allah ya sa mu dace, amin.